Masha Allah, masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. A karo na 11 kuma muna tafiya ne a cikin labarin da shi wannan bawan Allah yake bamu, labarinsa mai kusurwoyi daban-daban. Kuma labarin wannan bawan Allah labari ne kamar yadda nake faɗa, na gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Labari mai ban tausayi, kuma kai ma idan har kana cikin ƙalubale na rayuwa, dama idan ka ji labarin wani sai ka ga kai labarin ka ba komai bane. To wannan dai labari na wannan bawan Allah mun kwararo shi, kuma mun zo gaba kusan da za mu iya maganar cewar al'amarin shi ma nan ya ɗauki sabon salo, domin dai mun ji gabar da wannan bawan Allah ya riga dai kusan kuɗinsa dai sun riga sun tafi, musamman wancan kuɗi da ya riga ya tura a kawo mashi shinkafa. Ya kuma dawo gida daga wannan gari na Legas, tunda dai an ce shi wancan bawan Allah da suka riga suka tura kuɗi ya fa tsallake, ma'ana shi ma ya shiga ruɗani ya bar ƙasar, al'amarin da ya sa shi kuma ya dawo gida. Da ya dawo gida kuma su kuma waɗannan bayan Allah da ya riga ya karɓi kuɗinsu ya ba wa wancan alhajin binni suka uzura masa akan cewar ai ba haka suka yi ba, al'amarin da ya sa ya gaza zaune ya gaza tsaye. Sai kuma wannan al'amari ya sa dai har kusan wannan bawan Allah ya sai da gidansa, al'amarin da ya sa wannan bawan Allah yana tsaka da wancan koyarwa da muka faɗa tun a baya yana yi, sai kawai suka ɗauko mashi 'yan sanda suka kuma ɗauke shi suka kai shi ofishinsu. A nan dai aka yi ta bincike, wanda kuma har a ƙarshe shi ma wannan shugaba na wannan caji ofis ya lura cewar lalle wannan bawan Allah da alamun an damfare shi ne, ya kuma yi ta bibiya akan shi wancan alhajin binni a samu wannan kuɗi, wanda a ƙarshe har tirakin ɗin shi aka yi ta yi, al'amarin kuma ya faskara, domin shi wannan bawan Allah yana canja lambobi, wanda kuma shi wannan shugaban 'yan sanda na wannan caji ofis ya ga babu makawa sai dai ya tura su gaban alƙali. Nan ko ya tura su gaban alƙali, wanda kuma su a ƙorafinsu cewa suke lalle fa ya ha'ince su, al'amarin da ya sa shi wannan alƙali ya ce ba magana ce ta zamba cikin aminci ba, a sai dai a ce bashi, ya kuma mai da wannan caji ya zama bashi tsakanin shi da waɗannan bayan Allah. To sai dai an yi tsari ya dinga biyan su a hankali, duba da komai nashi ya riga ya ƙare, tunda kamar yadda ya gaya mana cewar har TV da sauransu wanda suke cikin ɗakin su sun riga fa sun siyar. Har ma kuma ya ce mana daga baya kuma sai ya zama abincin ma da za su ci gagararsu yake, ga kuma su da yara ƙanana, domin yaran ɗan shekara 4 ne da kuma ɗan shekara 2. Al'amarin da ya sa wannan bawan Allah ya shiga matsala sosai, har ma ya yanke shawarar bari ya bar gari. To sai dai kafin ya bar garin, tunda bai riga ya bar garin ba, mun tambaye shi akan cewar to ya al'amarin nasu yake kasancewa a wannan gida. Ya ce a nan ne ma ilimi ya mashi amfani, domin ya kasance a kullum yakan yi ƙoƙari ya karanta wa su waɗannan iyalai nasa wasu littattafai, wanda ya ce yakan karanta musu babi ne na jarabawar rayuwa, domin ya kwantar musu da hankali akan cewar su gane cewar fa shi ma nashi kaɗan ne, tunda dai akwai annabawan Allah da kuma bayan Allah na gari waɗanda suka shiga hali daban-daban. To a wannan gabar dai a shirin da ya gabata muka tsaya, tunda har ya bamu labarin wata rana sun kwana sun yini ba su ci abinci ba, wanda ya ce a nan dai suka samu tallafi na makota suka ba wa su waɗannan yara. To amma fa su ba su ci ba ba su sha ba, wanda ya ce ita wannan mata tasa tana can cikin ɗaki, shi kuma yana falo. To a nan muka tsaya a shirin da ya gabata, yanzu kuma za mu ɗora, sai ku biyo mu tare da ni Mu'azu Musa Ibrahim. To a shirin da ya gabata, wato shiri na 10, mun ji yadda kake tsaka da bamu labarin yadda kake ƙoƙari na kwantarwa iyalinka da hankali, musamman duba da dama can kana da karatun addini gwargwado, sai kake amfani da wannan dama kake karanta musu wasu littattafai, musamman wasu babi da suke magana akan jarabawa na rayuwa.
A shirin da ya gabata ka fara ba mu labarin cewar ka ma yi mafarki, a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora.
To, masu sauraro, assalamu alaikum. Kamar yadda na faɗa a shirin da ya gabata, a wata rana mun tashi yaran mun kwana mun tashi mun uni ba mu ci ba, su ma ba su ci ba, lokacin ma suna kwance magashiya kamar za su mutu.
Bayan wancan rana kenan na ranan da kuka kwanta, su ya zama sun samu tallafi daga makota ko kuwa na ranar?
Eh, ranar da suka samu tallafi daga makota suka ba su abinci can bayan magariba.
Wato kafin nan ka ce suna kwance kamar za su mutu.
Suna kwance magashiya har suna amai ma saboda yunwa, kakarin amai haka saboda ba abinci, aman baya fita. To har ta kai ga bayan mu mun kwanta su sun samu tallafi daga makota, wata rana tana kwance a uwarɗaka ita iyalina, ni kuma ina kwance a falo. Kwatsam a lokaci guda, tunda a lokacin muna ta addu'a cewa Allah ka wadata mu, Allah ka buɗa mana, abin da muke cewa kenan. Kwatsam sai muka yi mafarki kawai, sai ni na ji a kunnena ana ce min, mai yasa kuke ta cewa Allah ya wadata ku, me yasa ba za ku ce rabbana atina fid dunya hasana, me yasa ba za ku roki duniya ku haɗa da lahira ba? A lokaci guda aka gaya min, ita ma aka gaya mata.
Wato dukkan ku kuma abin ya zo muku ne kamar a mafarki.
Wajen ƙarfe 3 da wani abu na dare kawai na tashi na zauna, ita ma kawai sai na ji ta ta tashi ta zauna. Sai ta fito da ta ji motsi na, sai na ce ga mafarkin da ne, sai ta ce ita ma haka aka gaya mata. To mun ga irin waɗannan abubuwa haka na kaman albishir daga wajen Allah, sai mu je kawai an gaya mana haka, ilhama ce a menene, kawai sai mu ji an gaya mana. Har ta kai akwai wata rana ma da ne mafarki haka, duk da daga baya na samu wasu malamai mun daɗa kallon suka ce mun suna so a fahimta su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, na yin farki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mini jarabawa haka take faruwa ga mu'mine a rayuwa. Wannan kalma haka ya gaya mu. Kawai sai na farka. To da na farka sai na ji duk duniya ba abin da ke min ciwo kuma gaba ɗaya kaman waɗannan matsalolin nawa sun waraka. To haka muka waye gare muka. To daga baya abubuwa suka daɗa rincaɓewa kaman kwana 3 haka. To shine har na yanke shawara cewa iyalina ina ganin a zan shiga duniya in tafi nemo abin da zan riƙe ku.
Tun da dama a baya ka riga ka gaya mata fa ka fara wannan tunani na maganar ka shiga duniya ka nemo abin da zai riƙe su.
Bayan na gaya mata haka, to ita bata kyamaci in tafi ba. Abin da take kyamata shine ina zani kuma me zan yi in naje. To a lokacin da na gaya mata tunda mun yi addu'a zan fita dai. To a lokacin kawai na hawo mota bayan sallar subahi wata rana.
Amma kafin nan ka zo ka hau mota, lokacin da ka bar wannan gida tana ganin ka kuma yaranka su ma suna ganin ka ka fito?
Eh, suna gani na har suka rako na har ƙofar gida. Suka yi mun fatan alkhairi, ni ce su yi haƙuri duk lokacin da na samu wani abu ko yaya yake zan turo musu. Su yi haƙuri suka ce mun to, na tafi. To bayan na hau mota tun daga Ciko haka sai Kano. A lokacin ma da na je tasha zan hau mota ban ma san inda zani ba. To amma Amma dai da na ji ana Kano Kano sai na sai da mota sai na hau Kano, sai na taho Kano.
Wannan lokaci.
A lokacin na shi so Kano kaman ƙarfe 8:30 zuwa 9 saura haka na safe. Dama tunani na tunda na hau mota Kano a hanya shine in tsaya a Na'ibawa 'yan lemo in dinga dako na lemo haka. To da na
Wato kai a hanya ka fara tunanin ina zaka, tunda dai ka hau motar Kano to ka fara tunanin idan ka zo a Na'ibawa zaka sauka.
Ina zuwa ko Na'ibawa sai na sauka da kasdin cewa in dinga yin dakon lemo haka. To da na zo sai suka ce mu ai sunan ba a yin dako saboda mota na shiga ko ina, sai dai kawai a sauke lemo. Da haka daga nan hankali na ya tashi tunda dama nan ne target dina. Shikenan sai na koma na hawa daidaita sahu, sai na ce to bari in tafi kasuwar Kwari.
Wato kasuwar Kantin Kwari.
Kasuwar Kantin Kwari. To da na zo Kantin Kwari sai na shiga, lokacin ma ba a buɗe shaguna ba. Sai wasu yara kaka suna ma'aikata suna shara.
Na tsaya gaban wani shago da jakata. To ban san wajen wa na zo ba, sai nake tambayan wanda Allah zan iya samun dako a nan? Sai ke ce mini, kai ai ba a yin dako yanzu, duniya ta lalace, duk wanda kaga yana dako to yaron shago ne. To hankali na ya tashi haka, na yi minti 30 na zaune, ya ga kawai hawaye na zuba a fuska na, saboda ina tuna na baro gida, na baro iyalina. To sai ya ɗauki 200 ma sai ya bani, sai na karɓa na ce to na gode. Sai na ɗauki jaka sai na fito Kantin Kwari. To na fito can wajen Ibrahim Taiwo Road, ina zaune a gefen titi, ba abin da ke min daɗi, na rasa inda zane. Kawai sai na ce to in hau a Daidaita Sahu in je ƙofar gidan sarki.
Wato gidan sarkin Kano.
Gidan sarkin Kano. Kawai na hau a Daidaita Sahu sai je daidai jikin gidan Kadiriya. Haka akwai wata kamar 'yar kasuwa suna sai da kayan miya. Sai na tsaya a jikin wata itaciya ina ta kuka, hawa yake zubowa a fuskata. Sai na ce to in shiga masallacin ƙofar gidan sarki in yi sallah raka'a biyu. Kada ka manta ba na gaya ma wasiyar mahaifiyarmu.
Eh, mahaifiyar ku dama ta gaya muku cewar duk lokacin da kuka shiga tsanani
Me sallah raka'a biyu mu roki Allah. Sai na je ƙofar gidan sarkin Kano, na shiga masallaci na raka'a biyu na roki Allah. Sai na fito. To duk da na fito amma dai ban san inda zani ba. Daga nan sai na ga mai Adaidaita Sahu zai bi hanyar Tal'udu a Sani Mai Nage. Ban san ina ne ba ma sai na hau. Sai na ce ina za ka? Sai ya ce mun Kabuga. To shikenan sai na je, sai ya ce mun an zo Kabuga, shi zai juya ni. To sai na sauka a nan, haka na daɗe a nan ban san inda zani ba, nan gadar Kabuga. Haka na zaune haka har kamar awa 2 ina zaune, kawai hawa yake zubowa a fuskata.
Kana tsaye?
Eh, ina ban san inda zani ba. To daga nan sai na tuna kamar shekarun baya can mun taɓa zuwa Kano da wani har ya je kasuwar 'yan katako ta ƙofar ruwa. Sai na ce yauwa to bari in je can. Sai na tsare dan Adaidaita Sahu, na ce da Allah ka san ƙofar ruwa? Sai ce min eh ai kan hanya ma muke. Sai na ce da Allah 'yan katako. Sai ce to shikenan, sai ya kai ni da jakata. Duk inda zani ina hawaye saboda damuwa ta yi min yawa.
To baka samun kallo daga sauran mutane su rinka ganin ga ka magidanci amma kuma kana hawaye?
Eh to ban dai ga wanda ya ganni ba, ko an ganni ma tunda ganin ba shine kan gabana ba, kila ba zan fahimci suna kallo na ba. To bayan na shiga 'yan katako sai na ga ana dakon katako. To sai na ji daɗi a raina cewa to ga inda zan yi dako in samu abinci in tura wa iyalina. To a lokacin sai na tambayi wani waye shugaba a nan, sai aka nuna mini wani. To ko da na je na same shi sai ce so a'a ba sa yarda da mutane yanzu saboda an sha cutar su.
A cikin 'yan katako.
Sai ce min a'a. Sai na nuna mishi buƙatuwata a lokacin, na nuna mishi irin halin da nake ciki, taka sai ce min in yi haƙuri, sai dai idan zan zo da wani granto haka.
Wato wanda zai wuce maka gaba akan wannan wato dakon katako.
Eh, ko menene ya faru shi za a nema. To a nan ma kafin in ci gaba na yi wani mantuwa. A lokacin da nake can gida haka, lokacin da na fara samun kuɗi a kasuwancin da nake, sai na shirin koma makaranta. Na koma makaranta.
Wato makaranta kamar yadda ita wannan baiwar Allah ta biya maka kuɗin WAEC kuma kai ka samu nasara ka koma?
Eh, lokacin da nake samu kuɗin na manta ban gaya muku wannan ba, na tafi na yi, sai na yi applying diploma a jami'a. So sai na nemi law, ina yin law haka. So na fara, to ina cikin yi ne wannan jarabawa ta asaran nan ta kawo, sai ta kai ga karatun ma ya gagara yiwuwa.
Wato wannan karatu.
Eh, na biya registration first year, second year da ita ce na yi jaraba na sami certificate na diploma na law. To ana sai nakan zo a kafa, ba abin hawa ba abinci, amma dai ban daina zuwa ba. Mata tana ƙarfafa mini gwiwa cewa ka je ko a kafa ne, ka je dai ka samu wannan takardar. Kuma a lokacin ina fita da score masu kyau, kusan ina kan gaba ma.
Duk ko da kana hada wannan karatu da kasuwanci.
Ina kan gaba wajen samun a score masu yawa.
Wato maki.
Eh, maki masu yawa a dukkanin courses ɗin. To har wata rana aka zo za a yi jarabawa karke, ita ce ta diploma, wadda da ka yi ta ka kammala diploma shekara 2.
Wato a wata jami'a ce?
Eh, a jami'ar jihar Kaduna ce. To a lokacin da na fara ɗin, sai da aka zo jarabawa ga babu kuɗin registration.
Gaba ɗaya.
Gaba ɗaya da zan yi shi na shekarar ƙarshe. Na buga, na buga, abu ya gagara. A ranar jaraba aka sanya sojoji, aka sanya sojoji, sai mutum ya nuna wani transaction paid, wata takarda ce ta cewa ka tura kuɗi ka biya. To ni kuma ba ni da shi. To haka na zo jarabawan dai abu ya gagara, na tafi akai jarabawan nan ta fita babu ne. Sai ya zamo duk abin da na kashe na registration ɗin baya na yi asararsa.
Ba kai jarabawan ba.
Jarabawa ba. Haka na dawo ina kuka, na koma ga iyalina, ta ce in yi haƙuri, Allah zai ba mu mafita.
Kuma daga can wato cikin ɗin jihar Kaduna kake shigowa nan cikin Kaduna ka zo wannan makaranta?
Eh, daga nan nake shigowa an yi wannan an
To amma duba da kai a wannan lokaci ga halin da kake ciki, ko a cikin makarantar, tunda a baya ka saba cewar idan ka tsinci kanka a wani yanayi ka je cikin wannan makaranta, a cikin malamai akan samu masu tausayi. Baka yi tunani na ka je a cikin malaman ka samu wani ka gaya mashi ba, ko da ara maka yayi, tunda wannan takarda idan ka same ta watakila ma za ka iya aiki da ita?
Wato a lokacin ban je ba saboda halin rayuwa, sun dan tattaimaka min abubuwa da yawa. Haka wani zan tashi bani da abin karyawa, in ya gani dai haka sai ya bani ko 500 haka ko wani abu.
Duk da a lokacin ka girma.
Eh, duk da lokacin za su taimake ni haka in ba in ci da iyalina, tunda a baya na taimake su. To amma dai ban yi tunanin in je wajen wani in neme shi haka ba. Haka din ban nemi in ko bashi ko in roƙa ba, saboda ina kyamar roƙo ƙwarai da gaske a rayuwata. Ba na roƙo.
Kuma kana ji kana gani aka yi wannan jaraba ba tare da kai?
A gabana aka fara har aka ƙare suka fito. Ban iya ma tafiya ba sai da aka kammala. To a haka dai daga bayan na shirya shine na gaya maka na tafi 'yan katako, suka ce sai dai in zo da guarantor.